Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity. Shirin da yake tattauna da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsaki a cikin shirin wasu lokuta domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ni nake gabatar da shirin, kuma a madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar tamu ta Unity TV muna yi wa al'ummar Najeriya da duniya baki ɗaya farin cikin zagayowar ranar Kirsimeti. Allah ya sa a yi bukukuwa lafiya. To har ila yau shirin namu yau zai tattauna kan batun ƙarancin abinci a Najeriya, mafita da hanyoyin da kuma za a wato kare kai daga yunwa, musamman game da rahotanni da suke fitowa daga ƙungiyoyi da ma kuma ita kanta hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS, inda take nuni da cewa akwai sama da mutane miliyan 25 a Najeriya da suke cikin halin matsanancin yunwa. Har ila yau game da batun abinci za mu duba ɓangaren wato rashin aikin yi musamman ga matasa da ma batutuwa da hanyoyin da matasa ma za su wato gina kansu musamman ta ɓangaren noma. Yau shirin namu ya samu babban baƙo kuma wato jagora a cikin harkar ganin cewa an yi yaƙi da yunwa wato da samar da abinci a Najeriya. Wannan baƙo namu ba kowa ba ne iyaka ciyaman na PS Food Nigeria Limited, Chief Pukatuta Samuel, kuma wanda shine yake ɗauke da wato wannan sarauta ta Sardaunan matasan Najeriya. A Chief, barka da kasancewa tare da ni a cikin wannan ɗakin shirye-shiryen namu.
Barka malama, barka masu sauraro.
To Chief, kaji batun da yau shirin namu zai duba shine batun ƙarancin abinci da kuma yunwa. Rahotanni daga sashen wato ba yadda abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi ta fitar da rahotanni musamman mu a nan Afirka da ma Najeriya game da halin da ake ciki na yunwa, wanda rahotanni na nuna cewa abubuwa da dama na da alaƙa da wannan abu, kama daga rashin tsaro, tsadar kayan abinci, rashin aikin yi, annoba kamar ta ambaliyar ruwa da sauransu da ake samu, da kuma batu na shi ɗumamar yanayi, climate change, wanda duk ya wato ba da gudunmawa wajen samun wannan ƙarancin abinci. A halin yanzu wani ƙoƙari ake yi ko kuma wasu hanyoyi ne ake da su da za a iya kawo ƙarshen ƙarancin abinci a Najeriya ko a rage haɗarin da ke tattare da mutane na yunwa a Najeriya?
To barka malama, barka masu sauraro. Da farko zan ce mana barka da Christmas.
Na'am.
Na ba da gaskiya cewa wannan zama tana da amfani. Domin idan akwai damuwa ya kamata a koma a bincika menene ne ya kawo wannan damuwa. Yanzu muna da ƙarancin abinci ƙwarai da gaskiya. Za ki iya gani cewa lokatai da suka wuce, kamar war haka da ana magana Kakaran abinci, lokacin nan za ki ga abinci tana fafata kuma farashi ya sauka.
Kakar abinci.
Amma a yanzu buhu masara ina gani ya yi kusa 40,000. Wanda za mu ce in yana 40,000 a yanzu, menene ne zai faru nan gaba? So akwai damuwa.
Gaskiya ne sosai.
Dole ne mu bincika damuwan tukuna kafin mu nema mafita.
Na'am.
Damuwoyin shine rashin tsaro. Shine babban damuwa.
Na'am.
Domin yawancin masu noma sun samu damuwa, tsoro ya shige su. Saboda mutum yana gona sai ka je an je an hauka a wurin. So mutane sun ji tsoro, sun gudu sun bar gonaki. So definitely wanda wancan yana yi, wancan yana yi, wancan yana yi, shi ya sa abinci tana shiga. So yanzu da akwai tsoro kuma ba a yi ba an bari.
Wato wanda suka yin kaɗan ne.
Yes, waɗansu da suka yin kuma sai aka je kuma sai ka ga ya kusan girbi sai ka gan an cinye. So wayannan damuwoyi su ne a kasa. Then kuma bayan haka in shanu ba zai ci ba, yan kidnappers kuma za su je masu sato mutane.
Za su je gonan masu sace ka, wanda sai an sayar da kayan gonan ma ba a biya kuɗinka ba.
Za su je gona sai su sace ka. Yauwa, so yes, so ki gani na ga na ji kamar ta ci can wajejen su Katsina, Zamfara. Ina ji wai har ma suna zauna ne sai su yi farashi da masu gonan, ku ba da kuɗi kaza kafin ku shiga ku ya.
Sosai. Eh, kafin ku shiga gona haka.
So you can imagine abin da yake faruwa a yanzu.
So factors da yawa, according to Bature, sun haɗo kansu da ya kawo wannan problem din.
Amma rashin tsaro shine babba.
Amma rashin tsaro shine babba. To mu zo ga duba wani hanya ne, wani hanyoyi ne za a duba domin a kawo ƙarshen wannan abu. Number one, babu wani tun daga World War na farko, World War na biyu, yaƙin duniya na farko da na biyu, ba a taba samu kan shi a kan wuta da wuta ba.
Wato yaƙin duniya na farko da na biyu.
Dole ne ana dawo ne a zauna a kan tebul na sasanci, a wurin ne akan kan ƙarshe. To yanzu kin gani abin da ya kamata a yi yanzu shine wanda mu ma muna ta ƙoƙari mu yi magana da wannan, mu yi magana da wannan, saboda mu ga yadda za a kawo zama kan teburi na sasantawa. Domin in ba a kai ga haka ba, to akwai damuwa.
Na'am, wato in aka samu sasanci tsakanin misali wanda ake rikicin da juna.
Yes, ta juna.
Na'am.
In an samu wannan sasanci, kin gan shi kenan. Yauwa, that is abu na ɗaya kenan.
Na farko, eh.
Domin peace ya shiga.
Mafita ta farko kenan.
Then secondly, akwai abin da gwamnatin tarayya ta shirya a civil defense. Akwai wasu squads da ana kiransu agro rangers. Wato su aikinsu shine su zama domin kawo lafiya a tsakanin masu kiwo da masu Makiyaya da manoma.
Makiyaya da manoma.
So su aikinsu kenan saboda sulhu, saboda a samu kan a yi gyara, so that a samu a ba da yanci a je a yi noman din.
Na'am.
Then a cikin wannan kuma gwamnati still tana kan duba wani hanya, wato mu ne muna kan ƙoƙari mu kawo wannan hanya na cewa a yi community farming, wato cluster system na gona.
Na'am.
Wato cluster system na gona din shine wanda za ki gani mutane za su haɗa kansu duka a cikin gona ɗaya.
A zo a haɗa a yi aikin gayya.
A zo a yi aiki a lokacin waje wurin ɗaya. Yanzu kamar abin da mu muna kan yi kenan. Za ki lura muna da gona a can Bokkos. So wannan gona ɗin hektoci da yawa ne. So a ta haka kuwa sai mu samu manomi wanda kai kana son ka yi noma, ko kai daga ina ne, ka zo a yanka a baka. Sai ka yi noman. So by the time kin gan an yi shi haka, to kin gani kowa za su kasance wuri ɗaya. So security ɗin zai ɗan samu ɗan ƙarfi.
Wato tsoron nan da ake ji ma zai ragu.
Tsoron nan da ake ji. Thank you very much.
Saboda na san muna da yawa da za mu je gona.
That's right, muna je gonan.
Kuma jami'an tsaro ma hankalinsu zai karkata a wurin.
Yauwa, so ba, Thank you. Ba wai ina wani wuri ni kadai sai a je kawai ƙarshen kawai a ji ihu na a je a dawo da gawa. To wancan kin gani ba zai shiga a cikin wannan cluster system din ba.
Sosai, sosai.
Then kuma a cluster system din kuma kin gan su agro rangers din ba mu da su da yawa. You understand? So yeah, da za ta tafi ma kowa ya je can, kowa ya je can ba, it is not possible.
Gaskiya.
So shine yasa ya kama za a zo da su. Kin gan by the time an yi cluster farming a nan, kin gan sai a su kuma za su iya saya a wurin.
Na'am.
Suna sasanci a tsakanin herder da makiyaya da kuma manoman. To a ta haka sai ki gani abin ya yi kyau sosai.
Na'am, kuma za a samu
Da kuma za a samu mafita sosai a wannan cluster farming din.
Na'am.
So shi ya sa yanzu muna magana da su iyayenmu sarakuna.
Sarakunan gargajiya
akan cewa, yauwa, akan cewa su ba mu gonaki. Yes, in ba mu riga mun ga mun fara kenan. Last week nan muna Mangu. Ranar Tuesday, ina jin ranar
Kwana 6 kenan.
Yeah, ranar Talata. Muna Mangu, kuma mun gode ma shi chairman na Traditional Council na Mangu. Sun karɓe mu sosai da hannu bibiyu. Mun yi tadi, mun yi fira, kuma sun mana alkawari za su ba mu gonaki wanda za mu gyaggyara shi. Yauwa. So plan da muna da shi in shine idan mu kin san an ce tafiya kilomita 1000, akan fara shi da kilomita 1. Yauwa, to shine abin da muna kan yi kenan. Wannan dahuwa da ana kan dafuwa na cluster ɗin nan, cluster farming ko community farming ɗin nan, muna so mu gwada shi mu gan abin da zai kawo mana.
Ana so a ga ya za a yi kuma.
Yauwa.
In na fahimce ka, kamar zai haɗa al'umma daban-daban.
Zai haɗa al'umma daban-daban.
So za a samu haɗin kai.
Thank you very much. Yanzu kamar idan mun karɓa Let's say kamar yadda mun je Mangu, by the time sarakunan Mangu sun ba mu gonaki, za mu clearing wayannan gonaki, you understand? Sai mu babba ma mutane wanda manomi da suna son su yi. So from there sai su yi, then do the same thing another local government, the same thing another place. So an ce charity begin at home.
Za a fara daga gida.
Ni dan Plateau ne. So tun da shike ni dan Plateau ne, bari mu fara Plateau mu gani. Kuma yana nasara.
Sosai, Allah ya taimaka.
Yes, yana nasara. So abinda muna kan ƙoƙari yin kenan, so that by the time mun yi haka for one year, 2 years, then sai muna tunani za mu yi wani abin da muna kan muna ce swapping, wato juyi.
Juyi, eh.
Yawwa, sai mu gan manomi youth da suna can Shandam za su iya mu swapping ɗinsu zuwa Mangu, ko kuma su dawo Birom Ko kuma Riyom.
Su dawo Mangu Wasai. Ko a ɗibi Birom a kai su Wasai.
ko a kai su can, yawwa, like that. So muna ma'ana muna so mu making sure Danko unity ya zauna.
Eh, mu zama tsintsiya ɗaya, maɗaurinki ɗaya.
Yawwa, mu zama tsintsiya ɗaya. Thank you very much.
To madalla, Chief, ka yi maganar wato buhun masara ya kai kamar naira 40,000, kuma ƙaramar hukumar Mangu tana daga cikin, zan iya cewa ma kamar tana daga cikin manya-manyan guraren da ake samun noman, ake noma masara a Najeriya, kuma masararsu mai kyau, wanda ban manta ba a nan mun tattauna da wasu daga cikin 'ya'yan ƙungiyar manoma a nan jihar Plateau da suke cewa a duk mako ana fita da tirela-tirela na masara daga Mangu sama da guda 20 a gurin.
Kwarai da gaske. A'a, 20 kadai?
Na'am. So kuma yanzu gashi nan ka ce ita kanta masarar ta kai naira 40,000. Shin an samu matsala sakamakon rikicin da aka samu a ƙaramar hukumar Mangu ya haifar da wannan tsadar masaran a Najeriya, ko kuma wasu dalilai ne suka haifar da wannan tsadar na masara?
Thank you very much. Kin san the one thing an ce demand yana da maka Buƙata.
Bukata na abu.
Thank you. Buƙata takan taso da abubuwa daban-daban. Idan buƙata din ta fi biyan bukatan, to akwai damuwa. So a yanzu akan wannan batun magana masara, batun abinci in general, buƙata din ya fi ƙarfin biyan supply ɗin.
Supply ya fi ƙarfin abin da ake fitarwa.
Abu ya bi abin da Thank you. So as a result of that, shi yasa kin gani ya je ta taso da su factors da yawa. Kin ga na ɗaya, akan wannan rashin buƙata din ya taso ne akan na farko batun magana rikici na ƙaramin hukuma.
na ƙaramar hukumar Mangu da aka yi.
Yauwa, ya kin ga ɗaya kenan. Na biyu ya taso ne akan taki. Yauwa, taki buhu ɗaya da nawa ne, amma yanzu ga yadda kuɗin ɗin.
Farashin taki.
Kuma masu noman nan yawancinsu wanda hannunsu bai yi shuni ba.
Eh, wato ƙanana ƙananan manoma ne.
Ƙananan manoma ne.
Wanda daman su ne mafi yawa.
wanda ma Yauwa, so you can imagine ka je ka siya fertilizer a cikin wani kuɗi, then kuma ka zo kuma ka ci ka ɗan yi gonan din, to gashi kuma ga problem na rikici, then kuma ga kuma problem na wannan tsadan kayayyakin aikin gonan.
Amfanin gona, su kansu kayan feshi da sauransu.
So su ma kuma another factor ne da ya taso, da ya sa mutanen da ya kamata su yi gonan da yawa ba za su iya yin shi ba, tun da shike kuɗin da za su yi wayannan hidiman babu.
Na'am, so dole
So dole ne ya affecting wannan abu.
dole abin da za su iya noma ya zama kaɗan.
Yawwa.
Misali ba mutum ba shi da ƙananan manoman nan inda mutum zai iya noma abin da zai iya noma, bai da kuɗin da zai sayi taki da kayan feshi, sai dai wataƙila ya noma rabinsa.
Ba da shi. Thank you. Ba da shi. Sai ya nome rabinsa, kuma bayan haka kuma yana tsoro.
Eh, ga tsoro na rikici, bai noma da yawa ba, ga rashin kuɗin da kanshi zai iya zuwa ya sa.
Yawwa, ya zai yi, thank you. Ga rashin kuɗin da kanshi.
Kuma yana fargaban ma kai ya je ya sa noman a zo kuma abin ya lalace saboda rikici ba zai iya zuwa.
Thank you. Yawwa. Very good. So shine abin da kin gani yanzu muna gode ma gwamnati ta tarayya da kuma na Na jiha, saboda abubuwan da suna kan yi yanzu.
Ido. Jiha.
Kamar kwanaki in ba ki kila kina cikin wannan information din, yani wanda shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya fita ya ce, to kin san tun lokacin da yana campaign Yana tafiya nan ya je nan sai ya ce bado yadda ya maganan abinci shi ne abin nan. To kwanakin mun gani ya fara yin wannan abu.
Shi kuma daman talaka abinci yake so.
Daman talaka abincinsa. So shi ne ya ce wai shi ya voting kuɗi biliyon 200 wa noma. Ya ce za a yi biliyon 50 rice, shinkafa kenan. Biliyon 50 rogo, cassava kenan. Biliyon 50 masara. Then kuma biliyon 50 wheat.
Alkama.
Alkama kenan.
Na'am.
To kin ga yanzu kuma ya yi ƙoƙari, bai ce sai ya jira budget na 2024 ba. Immediately ya je ya supplementary budget, sai ya sa kuɗin a ciki.
Na'am, na su wa'annan wannan biliyan 200 wanda za a sa a yi ƙara don a haɓaka noma a ƙasa baki ɗaya.
Na wa'annan abubuwa ɗin biliyon 200 That's right. Yawwa, so kuma kafin nan ita African Development Bank ta kawo kuɗi, ta ware su kuɗi, ta shigo da shi akan a yi wheat.
A yi noman alkama.
A yi noman alkama.
Na'am.
Domin kin san alkama ba kamar sauran masara, su rogo, su menene da babu.
masara, da rogo, da wake da gyaɗa
Wato ita tana da wani kamar yarinya ne wanda tana da kyau, kowa yana son ta. To wannan ɗin haka ne ita alkama.
Ita haka take.
Yanzu in za ki noman alkama a kuɗi, ba sai ke kin je kin nema masu siya a kasuwa ba, kamar yadda ana kai wayannan abubuwa kasuwa.
masara da sauransu.
Kama Masu son ta ne za su bi ki har inda kike.
In ka noma ta.
In ka nome ta.
Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na Mahangar Unity, inda yau muke tare da Chief Puka Tuta Samuel, Sardaunan matasa, wanda kuma a yau shirin namu yana tattauna ƙarancin abinci a Najeriya, hanyoyin da za a magance su. Batun alkama da ka shigo da isa yasa nake so mu duba wannan batu na alkama. A baya yawancin abincin da muke ci shinkafa, masara, wake da sauransu. Amma yanzu sai zamana daga cikin abincin da aka fi ci a Najeriya, alkama na daga ciki. Misali, muna cin biredi, taliya, spaghetti ɗin nan kenan da sauransu. Sai zamana a kasuwa ma nau'in abincin da aka fi siya nau'in abu ne da ake yin sa da alkama. Za ka ga yara ana cin biskit, biredi ko yana daga cikin abin da muke son ci. In ka je ta su Kano, gurasa da sauransu. Mu ma a nan ko a jihar Plateau za ka ga mu ci biredi, mu yi ɗan wake, mu sai fulawan, a yi cincin, a yi wannan, ya zama dai yana da ƙarfi daga cikin abincin da muka fi ci. In shiga kasuwa, taliyan nan, indomie, waye duka dai da ake yin su da alkama su ne cimanmu. Yayin da lokacin da aka samu tsadar kayan masarufi, aka dinga rahotanni na nuna cewa sakamakon rikicin Rasha da Ukraine ne, saboda ana shigo da alkama daga can da kuma kayayyakin da ake da alkama.
Rasha da Ukraine,
Rashin tsaro kuma a can sai janyo mana tsadar shi a nan. Shin ƙasar Najeriya ba za ta iya noma alkama da za mu yi amfani da shi a ƙasar ba ne sai an shigo da shi daga wani gu?
To kwanaki kin sani an fara alkama a Najeriya da dadewa. Aka zo for political reason, wato siyasa, harkan siyasa ta Najeriya da waɗansu ƙasashe Ya sa an zo aka sa takunkumi.
Wato ƙasashen ma, eh.
So abin bai yi ba. Akwai abin da Bature yana kira blackmail. So an ga blackmailing ta Najeriya, so abin ya zo ya warwaso. Amma a kwanakin nan da ba su daɗe ba, sai su shugabannin association na alkaman sun yi yaki ƙwarai da gaskiya. Shine aka penetrating yanzu. Kuma kin san kasanmu, noman alkama kuwa nata ne, most especially a Plateau.
Ai a Plateau ma noman alkama na jihar ne. Na ga a Najeriya zaka ga ana batun alkama sa kira jihar Maiduguri, jihar Kano, Jigawa da wasu jihohi a arewacin Najeriya. Ba na jin jihar Plateau, na fi jin masara, dankali da sauransu a nan jihar Plateau. Shin a nan ma za a iya noman alkama har a amfana?
To albishirinki da kuma albishirin masu sauraro. Plateau, kin gan duk sauran wuraren nan da kika fafaɗa, za a nome alkama sau ɗaya ne kawai a wayannan wuraren.
A shekara.
Amma a nan a Plateau za a yi sau biyu. Saboda yanayin Yanayin garin.
Yanayin garin.
Da Plateau da wani gefen Taraba ana kira Gembu.
Ok, wajen Mambila.
Yauwa, Mambila Plateau. So za a yi alkama har sau biyu. Kin gan za a yi wanda muna kan yi yanzu.
Wato a yanzu ma an riga an fara
Yes, sati 3 muka flag off a can Shen.
Shen,
Yauwa, karaman hukumar da Jos South.
Mangu kenan? Jos Jos ta Kudu.
Jos South. Yauwa. To mun yi a wurin. Yanzu ina gaya miki, in kin gan yadda alkama nan tana tashinta, za ki mamaki.
A sati 3.
Ta amsa a sati 3. You know, so yanzu in mun sa ta haka, nan da wata 3 za a girbe ta.
Wata 3 daga ran da mutum ya sa ta.
Yes, daga ran da ka sa ta.
Zuwa wata 3.
Yes.
Za ka girbe.
Yes. Kuma damuwanta shine, kin gan ita baturiya ce.
Na'am.
Tana lokaci, ba ta wasa da lokaci. Daga lokacin da ya kamata shuka ta, wato 15 ga watan 11 zuwa 15 ga watan 12, ya kamata an gama shukanta.
Da watan 11 zuwa 15 ga watan 2.
Yes.
Inda ta cika wata 3 kenan.
Wata 11, 15 ga watan 11 shine za a fara shuki. Then a zo a gama a 15 ga watan 12.
Watan 12 ko watan 2?
Watan 12 ka gama shuki kenan, na
Ka gama shuki, na'am, wata guda.
Ya kamata ka gama shuki. Yauwa. Then daga nan din, a lokacin da ka shuki din, wata 3 ta yi.
Na'am, wato wata 3 zuwa ko watan 3 kenan, watan Maris.
Yes. To kuma damuwanta, in ba ka shuka ta a lokacin da ya kamata ba, to kowane rana tana dropping a yawancin abincin da za ka samu a jikinta.
Wato tana sauka.
Tana sauka.
A madadin ta dinga kyau.
Yes.
Rashin
No, I mean a cikin girbi din.
Okay.
Abinda ya kamata ya baka. In dama za ta baka wanda ta yi kyau sosai, takan ba da buhu na 100 kg, takan ba da kamar 70 zuwa 80.
A hekta ko Na'am.
a hekta ɗaya. To, idan kuma ka zo ka barta baka shuka ta kan lokaci ba, to ba za ta baka irin wannan ba. So ita dai baturiya gare ta.
Baturiya ce wato.
Yauwa, mai lokaci.
Tana lokaci, tana Mahimmanta lokaci.
tana lokaci gare ta. Yauwa. So akwai abubuwa da an bature yana kan cewa technical works nata sun yawa. So amma yanzu da tana zuwa, tana bukatan ilimi kafin ka shiga cikinta. So wanda mun gode domin gwamnati na jiha da na tarayya suna kan ƙoƙari, kamar a gonakinmu. Za ki gan inda but kafin ma gwamnati ta ba manominmu su je su yi wannan noma, ta tura technical team nata sun zo daga Abuja. Sun zagaya duk kasan nan. Sun zo Plateau. Sun je duk wurin gonakinmu din. Sun duba kasan zai yi ko ba zai yi ba.
ko ba zai
Akwai ruwa, akwai menene, duk technical abin da ya kamata su yi dai sun je sun dube Kin gane ko?
ta. Bincike, eh.
To yanzu nan da muka shuka ta, kowane lokaci za ka gan sun appointing kamar PADP, sun appointing the officers, supervisors, su ringa zuwa su gonan suna duba, suna ba da report a nan da report zuwa Abuja. Kamar cikin wannan satin ma mun samu ziyaran wa'annan mutanen.
Na'am, wato daga gwamnati.
Daga Abuja da kuma daga PADP na
jiha da na ƙasa, eh.
Yauwa. So suna monitoring kuma irin wannan yana da kyau sosai because in sun je za a duba, in kan ba daidai kake yi ba zama za su gaya maka. Domin su din, yes, an masu training. Bature sun zo daga Mexico da other part of the country, aka training mutane, wato train the trainer. Da an gama da su, su kuma sun zo sun koyar da wadansu, ya sauka kasa kasa har zuwa ga inda za ta shuke.
su ma kuma
So abin yana da kyau sosai kuma alkaman yana kan tafiya. So abin da muke so mu faɗa nan shine, jama'anmu, lokaci ya kai. Babban yaƙin da muna kan shine maganan tsaro. Saboda mu samu mu yake wannan yunwa ɗin da kyau.
Na'am.
Ba za ka yaƙe yunwa Da faɗa ba.
da faɗa ba.
Ba za ka yaƙe yunwa. Yanzu youth namu Shine na ta masu magana.
Ai za mu zo mu tattauna batu mai ƙarfi akan matasa da kuma rashin aikin yinsu.
To shi kenan. To fine. So now abin da yake ciki dai, mu muna kira abin da muka ce revolution, abin da Bature yana kira cikin Cikin agriculture.
Wato za a kawo sauyi.
Yau domin wannan noma ita ce kome. Na yi meeting da mutane daban-daban, mun yi conference na duniya gabaki ɗaya, global, a kan maganan noma. So a cikin abin da na yi na fada a Zoom din da muna kan wannan meeting, contribution da ni na kawo din shine matasanmu, kowane university, malama, za ki yadda da ni, suna training kowane shekara, suna fit da kwararu, ɗalibai da da sun kammala karatu Suna da yawa.
Ɗaliban da suka da suka kammala karatu a kan ɓangaren gona.
Ko University of Jos nan kaɗai ma nawa tana fit da shi?
Sosai ma. Gaskiya.
To yanzu duk yaran nan duka.
Ga mu da College of Forestry wanda ana agricultural technology a gurin.
Thank you very much. So duk wannan youth din, because an zo an fit masu da wani system, an sa masu kuɗi a kan maganan white collar job, wato aiki na ka zauna Office, fan yana tabaka, haba malam.
Aiki mai kyau dai kawai ka je ka zauna a office. Ƙarshen wata ka ji alert.
A ji alert. To malama, bari mu duba wani abu a cikin wannan abinan din, wannan alert da ake karɓan. Kwanan nan da kyar shugaban kasa ya sa hannu a kan salary wages ko?
Eh, na 32,000.
Ya ce dubu 30. To malama, barin tambaye ki, 30,000 a yanzu nan kina gani Zai ba zai siya buhu masara ba.
Ba zai siya ma buhun masara ba.
Kuma nan kuwa akwai asibiti, nan kuwa akwai sabulu.
A masara ma za a ci ta ita kaɗai ne?
Nan kuwa akwai Thank you. Kuma dole sai an samu dan su mai ko duk wayannan abubuwa. So when you come, sai ki zo ki duba shi, director, complete director bai wuce karɓa 400, 500, ko ba haka ba ne?
Kuma yana da family.
Kuma yana da family, yana da nauyin yara, wasu suna university gaza, kuma ga kuɗin makaranta ma yana tajiwa ana ta harbata.
Ai komai ma, house rent, komai.
To shine abin da nake faɗa ma duniya, na ce a nema hanya wanda youth ɗin nan a diverting, a dan Dan juyar da su a wannan tunanin da an maga masu yin aikin office.
Tunaninsu.
Arzikin ba a wurin ba ne.
Sosai ma.
Yes, real arzikin ba a wurin ba ne, malama. Arzikin yana nan a cikin noma. Shine nake gaya masu, na ce ku gani noman nan fa, ni na zauna sai na duba wani wahayi akan cewa noman nan ita ce ainihin inheritance, malaka wanda Allah da ya gyara mutum ya bashi.
Sosai da sosai. Ko masu magana suna cewa noma tushen arziki.
Na gani. Thank you. Kin gani a cikin wa'ina, a cikin Alkuran, a cikin Bible, ya nuna mana cewa da aka gama gyaran mutum, Allah ya sa shi a cikin lambu.
Bible, eh. Sosai.
Lambu menene? Noma ne.
Ne.
Ya ce so ya ce mashi ka lura da shi. To ashe arzikin yana can.
Sosai.
Shine ni nake cewa ba lokaci ya yi, gari ya waye, matasa, noma.
Kuma har yau ba a ƙirƙiri wani mashin da da kanshi zai yi noma ba, noma daga ƙasa.
Thank you very much. Shine abin da nake gaya maka a conference da muka yi na duniya. Na ce masu abin da za mu yi, menene ne dalilin da ya sa matasan nan sun nace akan wannan aikin office? Ka gan yaro ya gama makaranta yana shekara 15, yana nan har takalminsa sun gama kodewa, yana yawo, yana nan yana neman aikin.
Da ya je gona ya fi so Ya fi so ya je yana ko yana wani abu ana biyan shi dubu 20.
To, da ya ji gona sai ya husada. Yawa. So thank you. So shine abin da na faɗa, na ce to dalili din shine da muka bincika mun samu akan cewa yaran din suna son jiki. So ba za su iya yin iri na da ba. So shine ina gaya ma duniya, na ce idan za mu a yi yadda za a samu full mechanization a agriculture.
Wato a samu dai mashinan da za su na'urar da za ta dinga sarrafawa.
Wato da za a yi da na'urori. Thank you. By the time mun zo da na'urori, wanda shi ma ya zo na ma sai haka, sai gan abu yana yi.
Sai abin yana yi.
Kin gan shi kenan.
Zai dai shiga cikin harkar
Ba sai mun je mun roke su su zo kuma ba, da kansu za su zo su yi abin. To malama, bari in gaya miki wani abu. Yanzu a alkama nan, mu ce to alkama ta yi kyau, mu ce ka an samu buhu 70 a A hekta guda.
a cikin hekta guda.
Ko ba haka ba ne? Mu ce yaro ya yi hekta 1, dama abinda muna kan ƙoƙarin yi kenan. Su zo za mu ba su yawa, za mu ba su 1 1 hectare.
ya sami
Youth din su zo, za mu fara da kaɗan kaɗan, mu gan abin da Allah zai mana nan gaba. To idan mutum yaro ya karɓa hekta 1, mu ce ya zo ya samu 70 bags in 3 months. Ko? To a sayar da shi akan 60,000 kowane bag. In kin multiply, in kin haɗa su, zai baki miliyan 4 da ɗari 2.
200,000.
Haba malam, malama, 30,000 sau huɗu nawa ne?
Gaskiya kam.
So a nan kuwa
120 ne, dubu
Yes, kuma a ce zai yi sau biyu.
Kuma nan ko an cire kuɗin taki da komai da komai,
Komai da komai an zo an cire, za ka samu amfani. So kin gan a shi ne muna ma gwamnati godiya, muna albishir jama'a. Gwamnati tana ƙoƙari ta taimaka manomi. Shi ne ya sa muna kan ƙoƙari saboda mu samu complete sunayen manoma, mu samu complete data na gaskiya.
Ba wai Yawwa, dama ina so in maka wannan batu.
ba data ta siyasa ba.
Gwamnati, misali a gwamnatin da ta shuɗe, an yi wani project na Anchor Borrowers wanda aka dinga ba ma manoma tallafi. To a wannan lokacin rahotanni na ta fitowa, wasu ma ba manoman ba ne.
Thank you.
Shiga suke kawai su je su karɓi kuɗi, ko kuma za mu ga manoma ma sukan yi kuka ko a jiha akan cewa idan gwamnati ta sake wani abu ko na taki da sauransu baya zuwa hannun matasa.
Thank you.
Wasu hanyoyi za a iya bi domin a ga cewa komai yana zuwa ga manoman na gaske?
Thank you very much. Shine abin da ina son gaya maki kenan. Because yanzu wayancan, duk wayancan list din condemn ne.
Na'am, wanda da aka yi.
Wanda da aka yi shi, data din da da aka ɗiɗiba na sunayen din. Wani ya zauna cikin ɗakinsa kawai ya yi data. Kuma data nan wani kuma sai ya yi shi sai sa sunaye, even su akwai sunaye mutanen da sun mutu, malama.
Eh, da kuma family and friends, da Na'am.
yana cikin family and friends. To idan ana yin su, at the end of the day, a cikin wayannan abubuwa din za a je a yi su, sai a dawo da wayannan sunayen. To shine muna ce ba mu koma a samu real data na manomi da kyau wanda youth nan za su samu su shiga ciki.
Na'am, Chief, idan muka dawo za mu ɗaura daga kan batun neman data na manoma na gaske. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa tamu a cikin shirinmu na Mahangar Unity. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci wanda an muka da shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu, muna dawowa.
Unity TV.
Madalla da aikin Unity, tashar al'umma.
Ya wanda ya shiryo duniya.
Unity tashar al'umma.
Ya ce mu tsaya kan gaskiya.
Unity tashar al'umma.
Sunan mu fa 'yan Najeriya.
Unity tashar al'umma.
Unity TV. Unity TV.
Masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da dawowa cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da babban bakonmu na yau, Chief Puka Tuta Samuel, Sardaunan matasa kuma ciyaman na PS Food Nigeria Limited. Ranka ya daɗe, barkanmu da dawowa cikin shirin namu.
Thank you very much, malama.
To masu kallon ba ku manta ba, yau shirin namu yana tattauna batun abinci da kuma hanyoyin magance yunwa da ƙarancin abinci a Najeriya baki ɗaya, da gudunmuwar da ni da kai da kuma shi Chief za mu bayar domin ceto ƙasarmu daga faɗawa wato matsalar yunwa, musamman ƙasa irin Najeriya wanda muke da al'umma sama da mutum miliyan 220 a ƙasar. Ranka ya daɗe, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci ka ɗauko mana batun hanyoyin da za a bi domin a samu wato adadi data na asalin manoma, ba manoma na boge ba, inda ka ce wani ma a ɗaki zai zauna ya ɗibo sunaye har da na matattu a sa domin a ba da tallafin noma. Na'am.
Thank you. Kin san duk kowane abu, malama, duk wani ƙarfe da ba a sa ta cikin raminta ba,
ba
za a samu ba za ta yi aiki ba. Ko ta yi aiki ma, za ta yi aikin barna ne. Don za ta zo ta fara huda mutum.
Gyara sai dai yawa.
So the same thing ne, wa'annan da sun je suna karɓa Anchor Borrowers. Yau zai interesting ɗin ki san iri kuɗin da Kin san shugaba mu wanda ya huta yanzu, Muhammadu Buhari, ba a taba samu shugaban kasa da ya zuba kuɗi a cikin gona kamar nasa ba.
Muhammadu Buhari. Duk dan a ceto ƙasa.
Amma kash, Yes, amma kash, wannan kuɗaɗen sun tafi a aljihun manema, ba manoma ba.
Na'am, wato akwai manema.
Akwai manema.
Kuma kuɗin an yi shi ne domin manoma.
Dan manoma. So kuɗi ya tafi hanya daban. Sun da shike kuɗin ta shiga hanya daban na wanda ba ainihin shine manomin ba. To kin ga dawowansu ya yi wuya.
Gaskiya kam.
So yanzu shine dalilin da ya sa kin gani tun da shike shugaban kasa na yanzu shi Bola Ahmed Tinubu ya naɗe Ondo, yana son ya yi aiki a kan noman nan da kyau. Na gaya maki kuɗin da ya voting.
Ka ce 200 billion.
200 billion.
Wanda aka ce biliyan 50 zai je ɓangaren noman rogo, biliyan 50 ɓangaren noman masara, biliyan 50 ɓangaren noman alkama, biliyan 50 kuma ɓangaren noman shinkafa.
Wanda aka Shakka babu. Kwarai. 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 So
Wanda ka ce mana an sa ma amma supplementary budget na shekarar nan da za ta mutu ba a jira ma sai shekara.
of course, wanda na wannan shekara nan da za ta ba jira ba, bai jira ba.
Sannan ka ce mana African Development Bank ma.
Dama sun riga sun kato wanda muna kan yi yanzu na African Development Bank ne, wanda sun yi haɗin gwiwa tare da federal government, gwamnatin tarayya.
Na'am. Na'am. Eh, kuma su ma duk akan ɓangaren noman alkama.
So yanzu duk abin da mu muna kan yin din ba wanda mu ne ƙarfin mu yayi ba, duk wanda ita federal government haɗin gwiwa ne da federal government muna kan yi wannan. To yanzu kin gani an ce idan tushe ta lalace, me zai faru da saman? Zai faɗi.
Sosai ma saboda tushen.
To tushe ta lalace, shi ya sa duk kuɗin da aka tasa a cikin noma a kwanaki bai yi amfani ba. To shine yanzu abin da muna kan ƙoƙari yanzu shine muna son mu farko a samu ainihin data na manomin gaskiya. Domin in an ba ma manomin gaskiya kuɗin nan ko a baci wannan kayakin na'urorin aiki, to wallahi malama ba za ki samu damuwa ba.
Saboda zai noma kuma zai wadata.
Saboda zai yi abinsa, thank you, zai adana komai, zai yi ta daidai. To shine mun yi wani meeting last week wancan, muka hada duka, mun kira su young matasa a noma.
Yawwa, matasa da suke cikin harkar noma.
Mun yi yawa matasan mata, matasan maza a noma, mata kuma wanda suna agriculture su ma suna noma. Muka kira youth a ranar din, youth president na PYC na Plateau State gaba kida mun gayyace su. Da kuma shi coordinating chairman na ethnic national president na youth na ethnic wato na yaruka yaruka duka suna nan. CAN tana nan, Christian Association su ma suna nan.
Of Nigeria.
JNI, Jama'atu, duka su ma suna nan.
Nasrul Islam.
Mun haɗa babban meeting sosai. So shine muka tashi akan nace masu to ga abin da muna so mu yi. A yanzu abin da muna so mu yi saboda mu samu real data na manoma, shine za mu koma ga sarakuna.
Manoma, eh,
Duk form da za mu fidda shi za mu ba sarakuna, za mu ba JNI, za mu ba CAN, za mu ba youth, za mu ba mata a noma, za mu ba duk wa'innan mutanen, ku je ku kawo mana manoman gaskiya.
Na gaske.
Da AFAN, da All Farmers Association of Nigeria.
Eh,
Saboda mu fita da tacecen data.
Eh, ba wai na na boge ba.
Ba na manema ɗin nan ba. Yauwa, ba na manema nan ba. So shine abin da muna kan yi yanzu. Wanda muna son nan da sati 2 wannan data za ta fito.
Na'am, na asalin sunayen manoma na gaske.
Na ainihin fulan noma nan.
Saboda ko da gwamnati za ta ba da tallafi a yi sai je ga wanda zai yi noma.
Sai ta yi a nan. Yanzu tallafin da ta bayar a kwanan na malama zai iya baki mamaki da cewa yawancin mutane da sun karɓa sun yi kasuwa ne da shi.
Tallafin me? Na kayan kamar su taki.
Sun ba da taki, sun ba da iri, sun ba da magani. Kin gane ko? Duk tallafin da suka yi kenan. To amma zan iya gaya maki yawancin wa'innan abubuwan sun shiga kasuwa.
A madadin a ce an je an yi a gina ƙasa da shi.
A tafiya nan. Thank you. To amma kin san da a ce ya tafi hannun manoman gaskiya ne, to wallahi malama Ba zai je kasuwa ba, zai tafi gona ne.
Kuma in ya tafi gona, manomi ko kana ganin ya samu benefit, idan aka yi noman da yawa, abincin ya wadata, kowa zai amfana.
Kwarai, ƙwarai da gaske, kowa zai amfana.
Dan akwai wadata abinci ba zai yi tsadan da zai Kuma shi ma manomi in ya samu taki da sauƙi, maganin feshi da sauransu, in ya cire abinci zai cire shi da
Thank you very much. Kwarai da gaske, shine. So shine data kenan, ita ce first yanzu. Domin kwanan nan ba zai daɗe ba, immediately mun shiga January, za a fara, gwamnati za ta fara taimakawa manomi da su kana kayayyakin gona domin a yi masara ta rani, a yi shinkafa ta rani.
Ta rani. Yawwa, to ka kawo batun shinkafa ta rani, alkama ma ka ce ana yin ta na rani.
Ta rani yanzu.
Da kuma an riga an fara na rani.
Ana kai already.
Ita ma masara da
Ina ji mutanen ku gata nan, gata ai.
Na'am, wanda
wanda tana tasowa din, wanda muna kan yin shi daga gonan mu.
Wanda kuka sa sati Yanzu a sati 3 shine har ya taso.
Wanda muka sa sati 3 da ya wuce. Gata yadda ta taso din.
Har ya fara yi.
Sosai.
Kuma nan da wata 3.
Nan da wata 3 za a cire ta. Nan da uku
Kuma in yayi kyau a hekta guda mutum zai iya 70 zuwa Madalla, wannan abu ne mai kyau.
Zai iya samu 70 zuwa 80.
To shi ma noman masara da shinkafa kamar na rani da ka faɗa, shin ana iya yin sa a ko'ina a sassan ƙasar nan ko kuma akwai wasu gurare da ya fi yin kyau?
To abin da muna kan ƙoƙarin yi shine bayan datan na manoma, wannan gonakin da muna kan ƙoƙarin sarakuna su ba mu ɗin nan.
Yawwa, ya zama an san da su.
Za bayan da muka karɓa wayannan gonakin, za mu zo da technical team masu gwada kasa.
Wato masana da
Masana da za su duba wannan kasan a wurin, za su tace mana shi tas, inda za mu sa shinkafa gata nan, inda za mu sa masara gata nan, a Shandam ne masara ne ko shinkafa ne gata can.
Ko alkama Ne.
A nan a tsakiya, su Mangu, su Pankshin, su ina ɗin nan, Bokkos da ko ina, masara ne gata nan. A nan A arewa, ta nan arewa, ko su Riyom, su Bassa, su wane ne nan duka.
arewa. Jos East da sauransu.
Duka. So za a fidda mana wannan.
Sai a ga a ina ne.
So that because yanzu muna so mu yi ta daidai. In mun same shi daidai shi kenan.
Za a samu abin da ake
Mu samu data daidai, mu samu gwajin kasan daidai. To mun gaya maki malama, tafiya.
Na'am, ranka ya daɗe, kamar yanzu misali ina so in yi gona a ƙaramar hukumar da nake ko a nan Jos ko ma ina ne, sai kawai na ga mutane suna noman masara a gurin. A bisa ƙa'ida an so an samo masana su zo su bincika min, ba wai kawai in noma abin da na ga ana noma a gurin ba kenan.
Well, in kin gani ana yi a wurin, to iri wannan ta da ne, kuma yana yi. Yes. In kin gan ana kan yi a wani wuri, an riga an gwada ta, an shuka, ya tashi, ya yi kyau. To ai dama ana ana yi.
Ana yi. To amma gurin da kwata-kwata ba a noma yana da kyau in samu a zo a
Ya kwada ya kamata a san mene, a yi soil analysis in ji bature, saboda a san menene ne a cikinta.
Na'am. Wato idan aka zo an tabbatar misali nan in na shuka alkama zai yi kyau, to sai in shuka, amma in ba a tabbatar ba zan iya zuwa in yi kuma ba a samu abin da ake buƙata ba.
Sai a shuka. A yi to Yes, ƙwarai.
Ya zo wannan kamar buhu 80 ɗin zan iya sa a wani gun kuma wataƙila bai wuce in samu buhu 20 ko 30 ba in yi asara.
Kuma bai tashi. Thank you. Thank you very much. Thank you very much.
Amma idan an bincika, wato yana da kyau manoma, musamman matasa wanda suke shiga harkar noma yanzu, ya zama na cewa inda za su yi noman su nemo masana su bincika musu.
In an bincika shi A bincika.
Idan ina da ra'ayin shuka alkama, sai gurin aka ce min ba zai kyau da alkama ba, za a faɗa min me zai kyau a gurin, ni kuma sai in sa shi in sami amfanin shi.
Kwarai da gaske.
Don masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu, inda yau muka samu baƙuncin Chief Puka Tuta Samuel, Sardaunan matasa kuma ciyaman na PS Food Nigeria Limited, inda yake mana bayani kuma yake mana sharhi game da shi kanshi noma a Nigeria da hanyoyin da za a sami abinci da kyau da kuma wato ƙudurorin gwamnati na ganin cewa an yi yaƙi da yunwa da kuma ƙarancin abinci a ƙasar nan, da kuma batun noman alkama wanda da dama yanzu mun fi jin daɗin cin alkamar, mu ci taliya, mu ci biredi, mu ci wannan yawa alkama dai kullum zai wuya ka tashi daga safe har dare baka ci abin da ya shafi alkama ba, kamar mutanen da da yawanci masara, dawa, sai ɗan zogale da sauransu da suke ci ba.
Kwarai da Komai dai ga ta nan alkama tana ko'ina.
Na'am, batun matasa, wanda a matsayinka na Sardaunan matasa, wani buri kuke da shi akan matasa ta ɓangaren ka da ita kuma kanta ma ɓangaren gwamnatin tarayya, matasa akan harkar noma?
Thank you very much. Matasa Shine wani one of the most concern da muke da shi.
Wanda ake da
Wanda ake da shi. Zai iya zama mana ba abin mamaki ba. Yawancin yaran nan da suna kan kashe mutane matasa ne. Yawancin yara da suna bi dare suna kidnapping mutane a sata matasa ne.
Haka ne.
Duk abubuwa masu munan nan da kina ganin su suna kan tafiya Matasa ne.
Suna faruwa.
To, bincike ta nuna mana cewa da muna son mu ƙoƙari mu sani menene ne ya taso haka ne yau.
Menene damuwar matasa?
Menene damuwar matasa? To, ki damuwar matasa shine rashin abin yi.
Haka ne.
Shine nake nanatawa, an riga an ja hankalinsu batun maganan aikin ofis.
In na gama digiri zan zauna gwamnati ta bani aiki.
Zan zo na ofis a bani moto, a bani gida, in ji daɗi.
Na gama wahala na a jami'a.
To, yau Sardauna yana ce babu.
Na'am.
Sardauna yana ce babu.
Kuma Sardaunan na matasa ne.
Na matasa ne. So shine ina jan hankali, muna nan muna malama, muna kan waɗansu bincike, muna haɗa littafai iri-iri. Tun lokacin da aka bani Sardaunan matasan Arewa, aiki na shiga.
Ok, na Arewa.
Ina kan yin aiki, in kin gan book da nasa consultant su yi ta yi mani, don muna son mu yi shiri sosai kafin mu fita, boom, mun fita, mun fita kenan.
Na'am.
Kin gani, noma ita ce abin da za mu fidda shi domin matasan nan su samu aiki.
Sosai ma.
Kawai. Shi ya sa muna kan ƙoƙari domin malama kin gani muna kan wani a cikin nazarin da muna kan yi. Mun riga mun yi bincike kamar matasan Arewa da kuma ta Najeriya. Kin san yawancin ina wani meeting a Zoom kwanan nan, bai kai kwana 5 ba, da aka kira ni a ta America ne, aka sa shi a Zoom.
Wato taron mitin ne, ganawa ce amma ta yanar gizo.
Na yawwa.
Wanda za ku yi amfani da yanar gizo, na'ura mai ƙwaƙwalwa, ku yi mitin ɗin kana daga nan gida.
Na gode. Na gode. Yawwa, meeting din an yi shi a America ne, but mu muna an hada mu a nan. To, a cikin wannan meeting din ta duba abubuwa daban-daban. Wato duk wani abin da za ka yi, in baka da ilimi a kanta, za ka samu problem.
Sosai ma.
Kuma idan ba ka samu mutane wanda sun yarda da abubuwan da kake ciki ba, za su sa maka kusa, za ka samu damuwa. So shine ya sa muna ta neman ilimi akan abubuwan da ya kamata mu yi.
Domin a samu mafita.
Yauwa, to a cikin abubuwan da kin gan kin yi tambaya a kai, muna kan yin wani, muna kan bi, za mu bi sarakunan Arewa gabaki ɗaya.
Duka arewacin Najeriya.
Yauwa. Then kuma mu sanar masu da abin da muna so in mun gama wa'annan abubuwan da muke kai. Domin za mu tafi ne mu faɗa masu gashi ga takardan abin da mun riga mun bincike, ga inda za mu samu amsan wa'annan abubuwa. Wanda mun ba da gaskiya in sun duba za su yarda da mu.
Kuma za su ba da gudunmawa.
Za su ba da gudunmawarsu. To shine muna ce wannan filaye wa'inda su ne suka lalatar mana da yara. Kamar Sambisa, mu babban fili ne, malama, a jihar Maiduguri.
A jihar Maiduguri, eh, jihar Borno, Eh.
Babban fili ne. To yanzu ta lalatar da yara daban-daban. Wurin ne ana breeding, a haifa ya fita ya ji bindiga, yana girma a cikin bindiga, ya fara tafiya a cikin bindiga.
Sosai.
So irin wayannan yaran, malama, wai shin menene ne gaban wayannan yaran?
Gaskiya abin tsoro ne.
To shi ne mu a cikin bincike da muke kai da ayyukan da muna so mu yi a Tagoda, shi ne wannan filin din gwamnatin tarayya ba mu filin nan. Da shugabannin su sarakuna ta Maiduguri da duk wanda dai yana da hanya ta wurin, ba mu filin nan.
Na Borno,
Ba ita ta lalatar mana da matasa ba? To ita kuwa za mu yi amfani da ita ta gyara matasan.
Bari ta raya matasa.
Ta yaya za mu yi? Muna discussion da ƙasashe daban-daban na duniya wanda su suna da ilimin kimiyya a cikin gona.
Da cewa to in an ba mu wannan certificate na wannan wurin, shi za mu ce ma wa'incan, to ku zo, certificate nan shine contribution na matasan Arewa.
Gudunmawar su.
Ku zo da kuɗi, ku zo da na'urori, a zo a yi gonan nan.
A gurin.
Yawwa, in aka leveling wurin duka, akwai wanda zai samu wuri ya ɓoye kuma?
Babu.
Masara ta tashi.
Alkama ta
rogo ta tashi, alkama ta tashi.
Matasa sun samu
matasan nan kuwa, oya, kuɗin da za a sa ma masu aiki a wurin zai fi kuɗin da ana ba su a ofis. Kina gama za su je ba?
A ko ni ma zan je.
To malama, abin da muna kai kenan da daɗewa, ya kai shekara 2 muna kai, kuma mun yi kusan karewa.
Allah ya taimaka.
So that at the end of the day, duk wa'annan aje Zamfara, filaye suna nan, a zo Plateau a nan, filaye suna nan, wanda ana ɗiba yara ana je kawai ana molesting ɗinsu, a training ɗinsu in the wrong way.
Kuma ranka ya daɗe, an jefi tsuntsaye da yawa da dutse ɗaya. An samu abinci. An samu aikin yi. An yi yaƙi da rashin tsaro. Da abubuwa da dama. duka an yi amfani da hanya ɗaya domin magance.
Thank you very much. Thank you. So by the time mun shirya wa'innan platform din, ba sai mun je mun force wani yaro cewa ya zo ya aikin gona ba.
Da kanshi zai zo.
Da kanshi zai zo. Then wa'inda suna nan a bush, suna nan a duwatsu, dama tunaninsu shine ba a damu da mu. Mu muka voting ɗinsu, mu muka ba su mulki, amma su zo suna to Wannan haushi, a cikin wannan haushin sai sun hadu da mai mungun shawara.
Amma sun manta da mu. Sai suka Wasu suka shiga satan mutane.
shi ya sa suka bice. Suka yi duk abin da suka kan yi. To by the time mun zo gonan nan, mun darajanta gonan nan, to wallahi yaran za su dawo.
Da gudu ma.
To muna kan ƙoƙari kuma a cikin plans din duka shine za mu samu mu gina wani babban wuri da ana kiran shi rehabilitation centers of world class.
Na'am, wato gurin gyaran
Gurin gyaran yara din da sun riga sun fita nan. Duk shekarun da sun shiga suna wayannan abubuwa, zai doka waɗansu shekaru a fita shi a cikin su.
kafin a gyara yi tunanin su.
To shine tunaninmu, in za mu gina wayannan abubuwa, to muna tuna ina za a ja samu kuɗin a yi wayannan abubuwa. To mun shiga da plan namu duka akan muna da yayunmu wanda Allah ya sa musu albarka a cikin ayyukansu.
Sosai.
Muna da su Dangote, muna da su BUA, muna da su iri-iri wa'inda Allah ya shirya da su. Yanzu yau in mun je da wannan plan namu wurin Dangote, yayanmu ne a Arewa, ka taimaka mana da siminti za mu yi gini. BUA, ka taimaka mana da siminti za mu yi gini.
Zai bada Za su Za su ba da nasu
Za su ba da gudunmawa. Muna da kuma architect daban-daban ko'ina Arewa.
Wanda su ma
So ku zo ku yi naku. At the end of the day mun yi haka, yara suna dawo da bindiga, muna ana ka gwamnati tana karɓar bindiga, muna ce masu shiga. A cikin wannan rehabilitation center din za a ringa cire duk wannan abubuwan da aka sa masu.
Ana
Then a nan kuwa sai ana koya masu noma. Suna gama suna muna yaye su a wurin, muna kai su gona. Kuma kuɗin da za su samu a gona.
Da aikinsu za su fito daga wannan rehabilitation center.
Thank you.
Ka fito ka zama an taimake ka, an gyara maka tunani, sannan an koya maka harkar noma. Sannan ka fito ba sai ka je neman aiki ba.
Thank you very much.
Ga gona na an riga an tanada.
An tanada.
Sai dai ka je ka shiga aikin yi.
To gaskiya malama, kin gani yanzu kullum ne kuka nake yi ga yaran nan da suna kashe-kashe. Na gaya ma wani babban malami yau, na ce mashi, ranka daɗe, muna kan neman hanyoyi. Na ce ne zan fita neman hanyoyi na yadda za a magance wannan abubuwa da ana kansu.
Mu ceto arewacin Najeriya.
Yauwa, saboda haka Ina mashi magana, na ce mashi, ka gani, duk wanda zai kawo mana taimako, ba wai taimakon kuɗi ba, taimakon yadda za a yi a yi zoma a yi wannan abun, to muna yana da albarka a wurin Allah, domin wa'ina yaran din za muna cice su ne ga hukuncin Allah gobe kiyama, domin duk wanda ya kashe halittan Allah ne. Ba ka yi gaba da mutum ba, ka yi gaba da Allah ne.
Sosai ma.
Kuma yana jiranka.
Sosai da sosai.
Yana jiranka.
Babu addinin da ya Ai wannan aiki.
ya goyi bayan wannan. So shine muna kan wa'innan abubuwa duka. Bayan da ta mun yi wannan, malama, ki ga yadda ake in wa'innan da za su zo batun mun karɓa gonakin nan, in sun zo za mu yi aiki din, wato abin da mun shirya da su, su za su karɓa gonaki, za su kawo kuɗi, mu mun kawo contribution na gonaki.
Su za su kawo kuɗi, za su kawo na'urori. In mun yi aiki, za mu zo mu raba riba. Ai da mu mu doka 40% arewa, matasan arewa su doka 40%, ko kuma wancan su doka 40%, mu mu doka 60%, ko su su doka 60%, mu mu doka 40%.
Sun samu aiki.
Malama, den kuma a cikin agreement da za mu yi shine 80% workforce yara mu ne.
Kaga an samu ci gaba sosai, musamman ta wajen batun rashin aiki da yake lalata yara.
So da wannan tambayan ki din, wannan su ne hanyoyi wanda muna kan bi. So shine muna son mu fara da one step. Abin da ke susun da ke hannunka, ka gasa shi da kyau.
Da shi kake fara Sosai ma.
Saboda daga wurin in ka kai kuka wurin iyaye, za su saurare ka.
Sosai da sosai.
Kin gan an ba da kayayyaki domin a yi noman alkama. Wasu sun karɓa sun kai kasuwa. Mu kuma mun ce bari mu je mu yi. To yanzu mun je mu yi, in kin je Bokkos yanzu, in kin gan gonan ranar da su daga Abuja da kuma daga nan PADP suka je can.
A nan jiha.
Yeah, sun je sun ce, kin za sun kira ni sun gaya mani.
Me suka ce?
Sun ce wannan shine Operation Feed the Nation.
Na'am, wato an fito abin da hanyar da za ta ciyar da ƙasa ma kenan.
Sun gan abin da muka yi. Yawwa, ai mu ba wai hanyar kai kayan kasuwa ya gagare mu ba, amma mu yi shi saboda ya zama foundation, so that gobe duk wani kukan da muka kai za a saurare mu. Dalilin da ba a sauraron kowa yau saboda kashin da muka yi jiya.
Sosai ma. Amma idan aka yi kai abu mai kyau, za a neme ka ma.
Thank you very much.
Ana zuwa.
Federal government din da gwamnatin Mutfwang suna kan ƙoƙari da gaskiya saboda su making sure youth ɗin nan sun samu yanci na gaskiya da kuma su yi tanadan arzikin kansu.
To ɓangaren matasa, kamar yadda kake magana, ɗazu ka kawo batun cewa ya kamata a ce an cire musu tunanin wato in sun gama makaranta su je su kawai su samu white collar job. Wani ƙoƙari kuke musamman wajen matasan da suke bautar ƙasa a lokacin da suka shiga camp, suka shiga bautar ƙasa? Shin akwai wasu hanyoyi da ake yi ko kuma wasu ayyuka da ake yi domin wayar da tunaninsu daga inda suka shiga sansani na bautar ƙasa, camp ɗin nan da aka je aka ajiye su kafin su fito? Akwai wani abu da ake yi?
Kwarai. Stakeholders da muna ƙoƙarin haɗawa a cikin wannan tafiya, malama, ya ba ma NYSC kadai ba, har da students
wanda suke kan karatun.
Wanda suna kan karatu duka muna son mu haɗa wayannan mutanen so da duk inda ka je ba za ka sira ba, za ka samu noma. Kana makaranta ne, noman za ka same ta.
Wato a ana cikin karatun ma.
Za ka ji ta. Za ka ji ta, yauwa. In ka je NYSC ne ma za ka ji ta. So duk inda ka je shi kake ta ji. Kuma an ce mana karatu ta nuna mana cewa mutum yana 100% he's a product of what he hears.
Haka ne. Abin da muke ji
Wato abin da yana ji shine yana muna aikatawa.
muke aikatawa. Shi yasa ko kalle-kalle kake na fim da sauransu, muna aikata abin da muke gani.
So by the time, yes. Thank you very much. Thank you very much. So abubuwan da suke ciki din kenan. So wa'annan youth din muna kan ƙoƙari mu zagaya mu kara sarauna.
Menene kalmar ka na ƙarshe, ranka ya daɗe?
To, kalma na ƙarshe shine matasa, gari ya waye. Ku zo mu noma, ita ce mafakanmu. Saboda haka dukkan muna kira ga ko muna kira ga gwamnati ta taraya, gwamnati ta jiha, a taimaka mana. Gwamnati ma tana da gonaki, muna son su.
Na'am, wato a haɗa kai.
A haɗa kai duka kawai, most especially wannan cluster farming.
Na'am.
Shine abin da zai kawo mana iri dan mafita.
Mafita. To godiya ta musamman da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Mahangar Unity, ranka ya daɗe. Da fatan duk sanda shirin Mahangar Unity ya buƙaci Sardaunan matasan Arewa, zai ba mu haɗin kansa a cikin shirin. Masu kallon tashar Unity TV, duka-duka iya nan za mu ja labulen shirin namu a yau. A madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyoyin da suka sada da ku. Ni Hadiza Matasan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma. Muna kuma sake yi wa al'ummar Najeriya baki ɗaya farin cikin wannan rana ta Kirsimeti. Da fatan za a yi bukukuwa lafiya. Bisalam.